Kuna so ku samu waraka? Allah ya kare ku, ku riƙe Alƙur'ani. Ka razumci wuridin karanta Alƙur'ani. Duk wanda yake tsoron wannan tashin hankali kada ya same shi, ko a gida ko a kasuwa ko a ofishin gwamnati ko abokanan sana'a ko na abu. Ina baka shawara kada ka bari Qur'ani ya kubuce maka. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Qur'ani magani ne na komai. Kurin shi karanta shi automatic gyara yake a jikinka. Kuma natural immunity zaka rinka samu da karanta alqur'ani. Bala'i da yawa zai rinka zuwa albarkacin wuridin karatun Qur'ani nan da kake yi. Makaran kanka ba wai ka sa gardawa suna sauke maka ba. Ka sa akwai wanda zai zo ya zauna baya karanta sai dai gayyato gardawa ita yi. Ai Alhaji mu ai ni duk wata sai an mun sauka sau 100 ake mun shirme. Kai kana kai ba za kai ba. Waye ce ka je ka zauna a gida kwanta da matar ka sa wai gardawa suna ta abin nan. Haka ake irin wannan abu wanda ya kamata mu ji tsoron Allah mu gyara. Mutum zai zo gina tamfatsetsen gida wai shi na Allah ne. Zai zo kwana yana kallon fima-fimai da shi da matarsa da 'ya'yansa, kuma ya ɗebo gardawa sun zuba. Wa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim wa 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 suna tai suna ihu suna karanta Qur'ani. Su za su karanta su samu ladan su in sun yi da kyakkyawan niyya. Kai kuma kana kwance da matarka, kai baka tashi ƙarfe 3 ba, kai baka karanta Qur'ani ba, kai baka kuma kana tsammanin wai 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 zaka samu wata kariya. Ba wanda ya ce wannan bid'a ne, bid'a ne. Wani za ga yana ana ta karɓan kuɗin su, ai duk wata sai an sauke mun Qur'ani sau 100. Alaji ka je ka sauke sau 1 ya fi maka ka bar a sauke ma sau 100. Dan shi Qur'ani wani baya yi wa wani, kai za ka yi wa kanka. Ka karanta kai. Ba laifi ba ne in ka samu makarancin Qur'ani in ya karanta ai maka addu'a, amma a ɗauko mutane a ajiye su, ka ɗaure kare a gidanka, ka ɗaure shaidanu a gidanka, ka ja gate ka rufe, kuma ka zuba gardawa suna ta yi. Kuma kun yi ciniki, wani gardi an zo ana cinikin saukar Qur'ani, to kai nawa za a bayar aran ma, in ji mai gida kenan. Sai gardi ya ce a ka duba abin da dai ka kai, ka lura da zamani da yanayi. Ya ce a aran ma to za a karɓi 10,000? Ya ce haba malam, haba Alaji, haba Alaji, nawa buhun shinkafa yake? Wallahi ya ta buga mai misali, ya ce ai komai ya tashi. Ya ce a yanzu akar makalla saukar Qur'anin ma ta tashi. Gardi ya ce wallahi ta tashi. Ya ce Alhaji zan gaya maka saukar ma fa kala kala ne yanzu. Akwai saukar da ake yi iya kuɗin da ka bayar iya da za a maka. Ina fatan kuna fahimta. Kai kana can kana koce kana wai an sauke ma Qur'ani sau kaza, ka ba yan kwangila yaranka suna cin kuɗin ka, gardawa suna ci. Idan ya zo malam duk shafin ya zo ayar farko kawai zai karanta, yana karanta farkon nan kawai sai ya juya shafi, sai ya karanta aya ta farko a sama sai ya juya shafi, sai ya karanta aya ta farko a sama sai ya juya shafi. Da ya juya 1 2 3 4 ya yi izu ɗaya sai a kife, an yi mai izu ɗaya, 1 2 3 4. Akwai wanda na gani da ido na yana shi kuma kawai Qur'ani shafin, sai wannan ya gama da wannan shafin, yana haka yana sa hannu, yana haka yana sa hannu. So a zama ɗaya zai iya yin sauka 100 ma, dan buɗe shafi ne kawai zai ce. To dama harka ce na bid'a, harka ce wacce take ba ta sunna ba, da haka su ma sai suke bid'anci, suke sunna, suke son zuciyarsu a cikin abin da suke. Ban sani ko yan uwana suna fahimta. Ku karanta Qur'ani a karan kanku, ku sauke Qur'ani, ku yi tilawa Qur'ani. In ma baka iya sauka ba, ka karanta ko kula uzu birabbil falaq, Allah hore maka, rinka karanta da sunan Allah ya baka kariya.
Yaya magabata suke mu'amala da Alƙur'ani? Sai ce kamar yadda kuke mu'amala da wayoyinku yau. Yadda muke mu'amala da wayanmu, haka magabata suke mu'amala da Ƙur'ani. Za ka ga da mun zo kwanciya waya muke dubawa, da an ce assalamu alaikum wayarmu muke dubawa, da an fito daga makabarta waya muke fara buɗewa. In ka gan mu a zaune kowa waya sai yake kallo. To da za a ce haka za mu yi wa Alƙur'ani, da mun farka mu fara duba Alƙur'ani, in mun zo kwanciya mu fara duba Alƙur'ani, duk rayuwarmu ta zama Alƙur'ani muke dubawa a mafi yawan hali, ai da mun amfana da yawa. Don malamai sun ce mafi ƙaranci ka karanta takarda biyu bayan kowace sallar farilla. Idan ka karanta takarda biyu bayan kowace sallar farilla, za ka samu ka karanta takarda 10, shafi 20. In za ka karanta takarda 10 kullum shafi 20, a duk wata za ka sauke Alƙur'ani.
Wanda ku zai sauke Ƙur'ani duk wata, ai yayi kusa da Alƙur'anin, zai dinga samun lada. Domin akwai wasu manyan darajoji guda huɗu da ba a samun su sai inda ake karatun Alƙur'ani. Shine duk inda jama'a suka haɗu suna karanta Alƙur'ani, suna darasu a tsakaninsu, illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa haffatuhumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu. Duk mutanen da suka haɗu suna karanta Alƙur'ani, na farko nutsuwa ta sauka a gare su, mala'iku za su kewaye su, rahaman Allah za ta sauka a kansu, sannan Allah zai ambace su. Ina za ka samu waɗannan darajoji guda huɗu in ba kana kusa da littafin Allah ba? Da haka annabi ce ku karanta Alƙur'ani, zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karantunsa. Allah ya samu cikin masu karanta Ƙur'ani, kuma ya ba mu aiki da shi, kuma ya samu cikin cetonsa ranar alkiyama. Wassalamu alaikum.
Na taɓa jin wani malami mai ruƙiya yake ba da labari, ya ce ya taɓa yin ruƙiya ga wani wanda boka ne, amma a ƙarshe sai tsafinsa ya dawo masa kansa, sai ya haukata shi. To a ƙarshe aka kawo shi wajen wannan malamin mai ruƙiya, sai masa ruƙiya, sai Allah ya sa ya warke. To da ya warke sai suke hira da shi: a rayuwarka ta bokanci, me ka taɓa gamuwa da shi mafi haɗari? Me ya fi baka wahala? Sai ce abin da ya fi bani wahala shine a sa ni in tura aljani zuwa ga mai karatun Ƙur'ani. Aljanu ba sa iyawa. In dai kana karatun Ƙur'ani, za a yi ta turo maka aljanu, amma ba za su iya zuwa ba. Ya ce to na taɓa yin wani mummunan babban aiki, aka sa in tura wani aljani. Ya ce wallahi aljanun sai suka zo suka ce ai kwata-kwata wannan mutumin da ka aike mu ma babu shi a duniya. Ya ce ni kuma na san mutumin, ina ganin sa, amma da sun taho wajensa sai ya ɓace musu, su kasa ganin sa. Ya ce to da na bi diddigi sai na gano cewa kullum a cikin karatun Ƙur'ani yake. Domin Allah ya ce fa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. In dai kana karatun Qur'ani, to za mu sanya shamaki wanda ba a iya keta shi tsakaninka da duk wanda bai yi imani da lahira ba. So da babu dafa'i abin da yake ba wa ɗan adam.
Babban ambaton Allah daga cikin manya-manyan ambaton Allah shine karatun Alkur'ani. Karatun Alkur'ani shine babban ambaton Allah, domin Allah da kansa ya kira Qur'ani da ambaton Allah, yace inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Lalle mu muka saukar da ambato. Me ya ambato? Qur'ani. Allah kuma yace mu za mu kare shi. To yau an waye gari mutane da yawa wai dan su ba hafizai bane, ko dan ba su haddace Qur'ani ba, mutum sai ya wata 5, wata 6 bai ɗauki Qur'ani ya karanta ba. Wannan ba karamar masifa bace. Mutum zai share shekara guda, Qur'ani ne malam za ka ga ana canja masa benci. Daga kan santa tebur an kai shi kan danin, daga kan danin an kai shi kan wardrobe. Haka ne ko ba haka ba? Haka za a yi ta canja masa guri. An mai da Qur'ani abin ado da shi a ɗaki, saboda in ka yi baƙi su ga Qur'ani akan danin ɗinka, su gane cewa kai mai karatun Qur'ani ne, alhalin rabanka da buɗewa ka karanta kafi wata 7. Haka ne ke faruwa jama'a, ko ba haka bane? Wallahi abin da ke faruwa kenan. Ka ajiye shi fanko akan tebur saboda in an yi baƙi a gane kai musulmi ne mai karatun Qur'ani, amma fa wallahi tallahi kafi wata 6 baka ɗauka ka karanta ba. Balma masu karatun Qur'anin gani kake ai ba su da abin yi ne, inda suna da abin yi kamar kai to da ba za su yi karatun Qur'anin ba. Wannan ba karamar masifa ba ce. Abinda kullum muke faɗa wa mutane, shi Qur'ani abinda ake so da kai da shi, Allah cewa ya faqara umma ta yassara minhu, ka karanta abin da ya sauka maka. Karka ba lalle bane ka zama hafizin Alqur'ani, amma lalle ne ka iya karatun Qur'ani kuma ka yi imani da Qur'ani. Domin aka ce he kowa ya haddace Qur'ani sannan zai shiga aljanna, ai yan aljanna ba su da yawa. Amma lallai ne ka iya karatunsa, kuma lallai ne ka yi imani da shi gaba ɗaya. To in ko ba ka karanta shi, ba da za a ka iya karatun shi. To wannan yana daga cikin matsalar mu. Izin amma ka iya, eh to ci gaba da muraja'arsa kullum, akalla ka sawa kanka da safe za ka yi izo ɗaya, da daddare za ka yi izo ɗaya, ka gama izin amman nan. Yusabbihu ka iya, eh ka sawa kanka kullum za ka yi sumuni 2, da safe ka yi sumuni 2, da daddare ka yi sumuni 2.
Sai ga a cikin sati ɗaya ka haɗa wannan izu 5 ɗin, sai ka sake juyowa. A gefe guda kuma ka samu wani alaramma a unguwarku yana ɗan ƙara maka ko da aya ɗaya ne. Kai wallahi ba sai ka yi hadda ba, ya dinga karanta ma ta yi laushi. Ina fata an fahimta. Yadda za ka iya buɗewa ka karanta, to wallahi ka rabauta dangane da Ƙur'ani. Amma a ce ba ruwanka da Ƙur'ani, ba ruwanka da karatun shi, ba ruwanka da abun nan ɗinsa, harkar gabanka kawai kake, baka samu wani ɗalibi yana ɗora ma ko dai komai ƙanƙantarsa ba. Wallahi wannan mummunar asara ce jama'a, wanda wallahi tallahi mutane ba su gane wannan asarar ba. Kuma wallahi ina gaya muku, hatta matsaloli na rayuwa da muke fama da su, yawan karatun Qur'ani yana kawar da su. Hatta jinyace jinyace da suke damun mutane, wallahi yawan karatun Qur'ani yana maganin matsaloli da rashin lafiya da yawa. Musamman yanzu yadda aljanu suka saka mutane a gaba da sihirce-sihircen mutane, saboda na faɗa muku yanzu harkar bokanci da harkar jinnu tana ci a zamaninmu nan sama da yadda take ci a zamanin Annabi Musa da Fir'auna. Ƙwarai da gaske. Bokanci, ko kun san yanzu hatta manya-manyan cututtukan da yanzu ake kwarmato a kansu, wani bincike ya nuna yawancinsu daga sihiri ne da aljanu. Kwanan nan akwai wani bawan Allah ana ce masa Malam Abubakar Zambo, ɗaya ne daga cikin malamai masu ƙoƙari wajen harkar ruƙuya da harkar ainihin wato jinnu da sauransu, da kuma warware sihiri da sauransu. Muna magana da shi akan wata marar lafiya, kansa ne, breast cancer ya kama ta, wanda breast cancer nan ta fi shekara 7 tana fama da shi, har ya kai matakin da an yi signing za a yi cutting breast ɗinta a asibiti, za a yanke. Mijinta ya sa hannu ya haƙura ya saddakar za a yanke mata nono. To wata rana sun je suna treating nata, suna treatment nata da maganin asalin kansa din, ba maganin jinnu ba. Sai suka ga tana wani abu abnormality hakan nan, ba yanayin yadda ya kamata dan adam ya dinga yi ba. Sai shi Malam Abubakar ya ce wannan matar suna zargin akwai jinnu tattare da ita. Wallahi malam, ana yi wa baiwar Allah nan karatu kawai sai ga aljani ya bayyana. Aljanin yana bayyana, ciwon da ya shekara kusan 10 a nonon ta ya ki warkewa, a cikin kwana 5 aka neme shi aka rasa. Dama aljanin su suka kawo kansar. Banda wannan, kwanan nan wata yarinya aurenta ya kusa ya mutu, tana da ciki ne, sai ta je ta za ta yi gwaji na awo. To ka san yanzu asibitoci sun bayar cewa in ka je awo za a ma HIV test, za a yi maka wane ne. Ana mata HIV test kawai sai aka same ta positive. Miji ya zo ya dinga banka ashar, tana bin mazaje kaza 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 kaza, aka yi ta rikici. Wallahi malam, yarinya sai ranta ya ɓaci, ta fara kuka, ta fara hawaye, kawai sai ta burkice, sai aljani ya bayyana. Ana yin karatu aljani ya bayyana, ya ce shi ya saka mata HIV. Ya fita. Wallahi an yi test ya fi 10 yana nuna negative, bata da shi. Amma yanzu nan fa aka gwada ta aka same ta positive. Banda wannan, akwai wani alaramma wanda in na faɗa muku anan duk kun san shi. Kwanan nan matar shi ta rikice, aka tafi medical center aka same ta tana da ciwon koda, har ma aka tabbatar ciwon kodar ya ma yi chronic, ƙarshen ta za a fara mata dialysis a cikin satin da za mu shiga. Sun fara abin nan zirga-zirga, suna ta follow up. Ranan sun fito za su fita medical center, kawai na faɗa ma mata kawai sai ta daki kaure kawai ta fita a guje. Sai a gane akwai jini tattare da ita, aka zo aka zauna da ita aka yi karatu, aljani ya fita. Ana zuwa aka je aka gwada kododinta, ba abin da ya same su. So yanzu wallahi bincike ya nuna manya-manyan wasu cututtuka da wasu ke fama da su, da wasu matsaloli, wallahi matsala ce ta jinnu da matsala ta sihiri. To amma matsalar shine maganin sihirin da jinnun kuma mun kaurace mishi, shine yawan karatun Alkur'ani da yawan zikirori da ambaton Allah. Duk wani asibiti da ka sani a duniya, kowaye ya buɗe shi, wallahi ba zai maka maganin sihiri ko bokanci ko aljani ba. Sai dai Qur'anin nan da ka raina, ka ƙi ka mai da hankali a kansa, da waɗannan zikirorin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi su ne maganin waɗannan matsalolin naka. To amma ba ruwanka da su. Ka gaya min da ya zaka ka samu lafiya. Allah ya yi mana.